Zan kawo kashi na biyar. Zaune take kan kujera, hannunta riƙe da goran asta. Mahaukaciyar Sumi Manzil kenan. Ta sha tana kallon program ɗin da ake a tashar Telemundo mai suna Lord of the Skies. Kana ganin yadda take za ka san bata da wata matsala. Asali ma daɗi ne mata yawa. Ga daɗin asta, ga daɗin kallo. Wayarta da ke kan center table ne ya ɗauki ruri. Alamun saƙo ya shigo. Tashi ta yi daga kinshikiɗin da take, ta ajiye goron astan kan tebul, ta ɗauki wayarta tare da unlocking ɗin thumbprint ɗinta. Nan ta duba saƙon da ya shigo. Ganin saƙo daga sunan da aka yi saving da Hubby ya sa ta saki wani ƙayataccen murmushi da ya ƙawata fuskarta. Ya fito da asirtaccen kyawunta. Ta koma tare da kwanciya kan kujera. Ta wani irin natsuwa tana buɗe saƙon. Har lokacin fuskar ta ɗauke da murmushi. "'Yan matan Oga Auwalu mai atamfa, wai me kika min ne kin susuta ni fa? Akwai wani sabon abu game da ke da ban gane ba. Wallahi ko ma me abun ina son hakan. Shit, na kasa komai fa. Na maƙale kan kujera ina tunanin salon da kika min daren jiya." Da dai nan saƙon ya ƙare. Har za ta fita sai ta ga wani sabon saƙon ya shigo. Still daga Hubby. "Ina ganin bar musu shagon zan yi na zo gida. Da zarar na zauna sai na je ajiyar tawa ta saya. Na kasa manta abubuwan da kika min jiya. Wallahi gani nan zuwa, ki lallaɓa wannan ajiyar ta yi bacci. Kin ji 'yan matan Oga Auwalu?" Wani irin ihu ta yi na jin daɗi ta ce, "Yes! A hiye shagali, kayan Manzil ko kayan bala'i. Like what? Auwalu na ne zai bar wajen aiki ya dawo gida? Asta ko bomb? I can't believe this, yes. Wait, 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 let me reply him first." Naughty reply irin wanda M Shakur ta koya mana a wrong class ɗin Manzil. Ta yi magana tana type mai reply da saurinta. "Don wa aka yi ni in ba don kai ba ogana? An halicce ni ne fa domin na kai ka zuwa ga taurarin da baka taɓa tunanin su a idanuwanka ba. Kai mai daɗi ne ogana. Na kasa manta yadda ka dinga sumbatu a kaina jiya. Ka yi ka dawo, akwai special package da na tanada ma nima." Tana kasa tura saƙon ta shiga neman numban ƙawarta Aisha Wali. Ringing ɗaya Wali ta ɗauka. Kafin ta yi magana cike da mugun farin ciki ta ce, "Wali, thank you. Wallahi you are the best. Best ke, you are the bestest. Ke ni fa I don't used to believe in all these WhatsApp classes. Ba sai da kika sani na shiga class ɗin Manzil ɗin nan. Kin ciro ni daga duhu, kin kawo ni haske. Trust me, I'm believer. Yanzu ko kin san jiya lecture da aka mana kan yadda ake blowjob na gwada mai, wallahi ya susuce. Har hawayen daɗi sai da yi. Guess what? Auwalu da bai iya barin kantin nan nashi na atamfofi ba, shine wai ga nan zuwa gida fa da rana tsakar hakan nan." Fashewa suka yi da dariya dukansu. Wali ta ce, "Ai babu kamar Manzil. I used to feel it. Ba ma biyan enough ma fa for all abubuwan nan da ake koyar da mu. A product subhanallahi ba a cewa kome. Kawai sai ka amfani da su da kanka za ka gane. Ke kin ga wuce ki fara shirye-shirye kafin ya shigo." Bayi bata jira amsanta ba ta kashe waya. Ijiye wayan ta yi ta ma ta yi ta miƙe ɗaukan goron asta ta yi ta zuƙe sannan ta yi bedroom ɗinta. Tana tunanin yanzun nan zai shigo. Don daga kasuwa zuwa gidansu baya wuce tuƙin minti 30, ta san any moment from now za ta iya ganinsa. Wanka ta shiga gurguje ta fito. Zama ta yi a gaban mirror ta cancara uban kwalliya sannan ta ɗau turaruka masu sassanyen ƙamshi ta feshe kanta da shi. Ta sake ɗaukan wasu turare masu mild ƙamshi ta shafa a ta wajen kunnuwanta da bayan kunnuwanta. Ta bi turaren ta shafa har wuya da kuma ɓangarorin jikinta da ta san oga yana yawan sumbatun wajen in suna tare, sannan ta tashi ta yi wajen wardrobe. Wani bum short ta ɗauko sabo ne fil. Ba ta taɓa sawa ba, but tunda ta yi attending lecture na ajin Manzil jiya inda aka wayar da kansu akan su dinga mazajen su sexy shiga, ya sa ta ji she is ready and willing to give a try. Shiryawa ta yi cikin bum short ɗin da wata transparent half vest yellow that is almost close to nothing, babu bra a jikinta. Mai da wardrobe ɗinta ta rufe ta dawo gaban mirror. Ta tsaya tana kallon kanta. "Oh my God!" Shine abin da ta faɗi, wani irin kunya ne ta ji. Ya kamata a hankali ta ce, "Wannan shiga haka sai ka ce wata karuwa. Anya Manzil zan iya wannan aspect ɗin kuwa? It's kinda hard for me. Jibe ni fa wata kala, kala kamar 'ya'yan arna. I'm so not used to do this." Ta yi shiru tana kallon kanta.
Kamar ta yadda kayan take ji. Sai kuma ta ɗaure ta ɗau red lipstick ta shafa a lips ɗinta. Fuskar ta yi wani irin kyau. Hannu ta sa ta hiddo ribbon ɗin gashinta, ta warware gashin, ta saka comb ta yi brushing, ya sauko mata daidai iya kafaɗarta. Ita kanta ta san ta yi kyau, amma wallahi ta yi kamar wata 'ya'yan arna. Ya shiga da jan bakinta sannan ta miƙe tsaye ta kalli kanta mirror. Bata san lokacin da ta ce inna lillahi, ni jama'a, class ɗin Manzil na neman ya maida ni wata slut karuwa. Hanga Oga Auwal zai zo wannan kuwa, wallahi ban taɓa yin haka ba tun da nike. Jin kamar ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falo ya sa ta ce gashi nan ya iso. Turare ta sake ɗauɗa ta fesa tana kallon kanta. Sai kuma ta juya da gudu ta fita daga bedroom ɗin bayan ta ɗau lollipop na tsinke guda. Ta buɗe daidai gaban ƙofar bedroom ɗin ta tsaya. Wani irin sexy tsayawa ta yi, ta kai minti bakinta tana sha. A hankali tana kallon ƙofar da ta ji yana shirin buɗewa. Kafin ya buɗe ƙofar ta baya ya shigo yana sanye da babban riga mai ruwan yashi. Kanshi sanye da hula. Gobe a hannun shi riƙe da wata katuwar jakar leda. Jawo ƙofar ya rufe sannan ya juyo tare da buɗe murya yana kwaɗa sallama ba tare da ya lura ita ba. Assalamu alaikum. Kasa ƙarasa sallaman yayi ya tsaya cak yana kallon matar shi. Da in dai a ce bai san ta ba zai iya cewa ba ita ba ce. Tun daga kan heel ɗin ƙafarta yake kallo har zuwa santala santalan cinyarta da bumpshin ɗin da ya kama ta sam zuwa 'yar abbes ɗin da lollipop ɗin da yake bakinta tana mai shegen sha, tana mishi wani irin mayunwacin iskancin kallo da ya sa ya ji gaba ɗayan shi ta yi wani irin iyo ne ta tsaya cak. Sake ledan da ke hannun shi ya yi ƙasa ya taho ciki da gudu. Yana zuwa daidai gabanta ya zube kamar wanda ya haukace. Ya kai hannayen shi yana taɓa ƙafafuwanta da heel ɗin da ya ce mata dama aka wannan takalmin ke da kyau. Saboda ba kya sawa sai tun daga kan shi ban ƙara siyo miki wani ba. Kalli ƙafanki fa 'yan mata na. Ya yi magana yana taɓa ƙafanta har zuwa kan cinyan yana manna mata sumba, yana goga hancin shi a smooth skin ɗin wajen, yana lumshe ido kamar wanda notin kanshi ya kwance. A hankali ta ɗauko shi ta ce duk kwalliyan nan naka ne mijin 'yar budurwa. Za ka sarrafa duk yanda kake so. Tashi yana bin ƙirjinta da kallo da yake ya ganin ta cikin rigan kamar yau ne ya fara ganin su. Idanun shi suka kankance sosai. Da sauri ya kai fuskarsa kan wuyanta ya saka mata sumba mai ƙara mwah. Yana nishi ya ce Zainabu, wallahi kina neman kashe ni kwanan nan. Kina susuta ni. Hauwalu Zainabu murmushi ta yi ta kai inda hannunta wajen gemun shi ta ɗago kanshi sama tare da kai hannayenta ta kamo nashi ta kai ƙirjinta da yake ta kallo cikin wata irin murya da shi kanshi bai san da shi ba ta ce naka ne dama su sadaki ka biya. Kaman jira yake ya kama 'yan fulanin nan yana kallon lips ɗin bakinta da ya ja. Haba daga nan ya mugunƙune gently ya kai baki ya fara sarrafa ta a hankali. Ta grabbing ɗin bottom lips ɗin shi ta kamo shi malam wayyo daɗi.